أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى wanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 24 ga watan Safar ne, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko 25, hijira 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan 10 shekara 2020, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Taqiyuddin Hilali, Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama, a mai suna Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya, littafi tafiya tana yin tafiya. Gobe Laraba, jibi Alhamis, idan Allah ya kai mu, akwai karatu da za mu yi a DITB a mai taken haƙoƙin da ya kamata iyaye su tsare akan 'ya'yansu. Akwai wata matsala da nake faɗa a 'yan kwanakin nan. Wannan matsalar kuma malamai da suke karantar da addini su ne za su duba girman Allah a kanta. Wato muna cikin wani irin hali wanda insha Allahu idan na je can zan buɗe bayani, mutane za su ji. Wasu da yawa daga cikin iyaye da suke haifar yara ba su ɗauka cewa in suka haifi ɗa suka kawo shi duniya ba, ɗan yana da kowane irin haƙƙi a kansu, ba su ɗauka wannan ba. Sai ake ta samun matsaloli waran gasken gaske. Da haka insha Allahu jibi daga ƙarfe 9 mutane za su tara, kuma insha Allahu za mu san yadda za a yi mutane su bi karatun ta shafukanmu kamar yadda aka ainihin wato saba insha Allahu. A sannan abu na gaba, jiya wani ya tunatar da ni wata magana ta yadda ko bayan ba ni kada wasu su canza min magana. Sanda nake nuna wannan mawsu'atut tafsir ɗin nan, nake cewa wasu mutane Allah ya fi mu sanin su. To ba ina nufin cewa da ma'anan Allah ya san wani abu ni ma na san wani abu, kada wani nan gaba ya zo, a'a, kwata-kwata ilimin Allah subhanahu wa ta'ala wajen sanin sa ga abu ba a kiyasansa da wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba wajen sanin abu. Da haka abin da nake nufi shine akwai mutanen da suna ba da gudunmawa ga mu'assasan nan, wanda adadin waɗanda na sani ‘yan kaɗan ne akan adadin waɗanda ban sani ba, yayin da dukkansu wanda suke ba da gudunmawa su Allah ya san su. Abin da nake nufi kenan. In mutum ya tafi ya kalli ƙissa Khawlatu bintu Sa'alaba a suratul ainihin wato Mujadala, zai ga abin da ya faru da wannan bintu Sa'alaba. Da haka malamai suka ce wannan ayar, hadhihi al-ayatu nazalat fi Khawlati bintu Sa'alaba wa zawjiha Aus bin Samit radiyallahu anhuma, ta sauka a kansu ne. Wa kana Ausu qad kabura ko kabira, tunda kabura wancan na shekaru ne, ana al'amari ya girma ne, shi yasa kabura ya kaburu ne. Kamar yadda Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju, in kana kabura alaikum maqamin mudari'in sa yakburu. Kamar yadda Allah ya ce qul kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Irin wannan ne in kai wani ba zai ma uzuri ba, sai ce ba jahili ne kai baka san larabci ba. A akwai kabira ya kabaru na shekaru, akwai kabura ya kaburu idan al'amari ya girmama. Wasa a khulquhu, sannan ɗabi'unsa suka yi muni. Fadakala ala zawjihi yawman faraja'athu fi shay'in faghadiba. Ya shiga wajen matarsa wata rana, wata matsala ta faru, ta faɗa ya faɗa har sai da ta yi fushi. Ya yi fushi, wa ƙala laha, ya ce mata anti alayya ka zahari ummi. Wannan kalmar ba wai namiji ya ce kin yi kama da mahaifiyata ba, ba shi ba ne zihari. Saboda wani lokaci akan samu bisa ga kicibis a yi kama ta halitta, haka Allah ya tsara. Kaga kana wani gari, wani yana wani gari, ba ku taɓa haɗuwa ba.
Amma an kalli wancan na wancan garin da wancan, sai aga an yi me, an yi kama. To kana iya zuwa ka je ka auro mace a bisa ga tsarin Allah, sai a ga wani abu na jikinta ya yi kama da wani abu na ɓangaren mahaifiyarka ta ɓangaren halitta. Don mutum ya faɗa haka, wannan ba shi ake ce masa zihari ba. A'a, zihari shine mutum ya kalli mace ya ce mata idan na sadu da ke kamar na kwanta da mamata ne. To wannan kuma rashin tarbiyya ne. Wa kana ar-rajulu fil jahiliyyati idza qala, idan yake cewa matarsa irin wannan, to wannan shi suke cewa zihari. Thumma arada Ausu muraja'ata zawjatihi, bayan da Ausu ya faɗi wannan yana so ya dawo da matarsa. Fa ba sai ta ki, wa qalat, tace wallahi la tamussuni hatta yahkum Allahu wa rasuluhu, ba za ka taɓa saduwa da ni ba sai Allah da manzon Allah sun yi hukunci. Wa zahabat ila rasulillahi taqussu alaihi qissataha, ta zo wajen annabi tana kawo masa labarinta. Wa tashtaki ilaihi annaha idza faraqathu wa dammat auladaha ilaihi aju, tana kawo kuka cewa idan wato ta rabu da shi, ta tattaro ainihin wato ‘ya'yanta, za su ji yunwar da ba za su ta iya riƙe su ba, li'annaha la mala laha, domin ba ta da kuɗi. Wa in tarakatuhum li abihim da'u, in ta ba su wajen baban su wulaƙanta, dan ba wanda zai musu tarbiyya. Thumma rafa'at ra'saha ila as-sama'i wa akhadhat tabussu shakwaha ila Allah, sannan ta daga kanta sama tana cewa ta kai kuka gurin Allah, Allah ya san halin da take ciki, ya isan mata ainihin wato mataki. To da ta kai wannan ƙaran shine Allah subhanahu wa ta'ala isaukar da wahayi, ya ce qad sami Allahu, Allah ya ji ƙaular lati tujadiluka fi zawjiha, matar da take ta jayayya da kai akan al'amarin mijinta, wa tashtaki ila Allah, kuma tana kai kuka gurin Allah. Sai ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin tattaunawar da kuke. Inna Allah sami'un basir, Allah subhanahu wa ta'ala yana ji kuma yana gani. To ku ji as-sam'u na Allah da albasaru na Allah a daidai lokacin da Allah ya ce inna hadinahu inna faj'alnahu sami'an basira, mun sanya dan adam yana da as-sam'u da albasaru. To sai na Aisha da kanta take faɗa, take cewa tabarakallazi wasi'a sam'uhul aswata kullaha, albarka ya tabbata ga Allah da jinsi ya yalwaci kowane irin sauti a duniya. Ta ce wa innal mar'ata la tuhawiru rasulullahi, wannan matar ta zo gidan nan tana jayayya da annabi. Ta ce ina cikin gidan nan, wani abin da take faɗa ba na ji, amma Allah yana saman sammai bakwai har ya ji ya turo da saƙo ya ce qad sami Allahu, Allah ya ji qaulan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin tattaunawar da kuke. To yayin da jin Allah ya zama ba iri ɗaya ba da na wannan dai a taƙaice shine dai abin da nake nufi, dan kar bana nan wasu su zo, dan na san ba mamaki wata rana nan gaba da irin waɗannan kurakuran da ake samu na muna so mu ce kaza sai mu ƙwace mu faɗi kaza. In ƴan uwa sun ji kada su ga su gaba da turo mana gyara za mu ɗauka. To wannan ita ce halka ta 265, kamar ba mu faɗa ba farko, 265. Malam ya ce wa amma shekhu alladhi sifatuhu, amma shehun da yake siffarsa, kaifa yattasilu bihi, ta yaya zai sadu da shi, wa bimadha ya arifu, ya da me zai sani? Fal jawabu, amsa shi ne anna shuyukhul muttasifina bi hadha al-amr kathirun, shehunan da suka siffanta da wannan sifa din suna da yawa. Wa aglabuhum fil mudun kibari, mafi yawanci suna birane manya, fa innaha maqarruhum, nan ne wajen zaman su. Wa amma ma'arifatuhum wal ittisalu bihim, amma ka san su ka sadu da shi, fa innahu asirun, yana da wahala. Aghrabu wujudan, wato shine mafi ban mamaki wajen samuwa min al-kibritil ahmar, akan sanadarin ashana. Al-kibritil ahmar shine sanadarin da ake yin ashana. Li'annahum ikhtalatu bi surati al-amma wa ahwalihim, domin sun shiga ta gama garin mutane da kuma halayensu. Man sa'alahum an hadhihi al-hal, duk mutumin da ya tambaye su akan wannan halin, Nafaruhu wa taraduhu, za su kore shi. Wa halafu lahu ma indahum min hadha al-amr shay'un, za su yi rantsuwa gare shi, za ta su babu wani al'amari wanda yake da alaka da wannan a wajensu. Wal illatul mujiba lahum lihada, dalilin da ya wajabta musu wannan, annahum qad fasada nizamul wujudi, wato tsarin wannan duniyar ya lalace, bi mashi'atil haqqi, da ganin damar Allah subhanahu wata'ala, allati la munazi'a laha, wacce ba wanda ya isa ya jayayya. Sai ce laisa li kulli adamiyyin illa as-sa'yu fi aghradihi wa shahawatihi, kowane ɗan adam bashi da wani aiki kawai sai sa'ayi, aiki wajen manufarsa da sha'awarsa, bil i'rad an al-hadarati ilahiyya, da kau da kai dangane da hadarin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce laisa li wa ma tastahiquhu min tawfiyatil huquq wal adab, da abin da ya cancanta wajen cika haƙoƙi da ladabi. Walaysa lil ammati fi hadha al-waqti min as-sa'i lil awliya'i, wato su gama garin mutane ba su da wani aiki wajen ɗawainiya zuwa ga waliyyi, min as-sa'i lil awliya illa li aghradin fasida, sai dan wasu wato manufofi waɗanda suke na ɓanna, yuridunaha, wanda suke nufinta, min at-tamattu'i bid dunya, wajen neman jin daɗin duniya, wa lazzatiha wa shahawatiha, da kuma wato lazza, ɗanɗanon duniyan da kuma sha'awarta, wan najati, da kuma tsira, min al-masa'ibi, daga musibi, wal atbi, daga halaka, fi hadhihi dar, a wannan gida na duniya. Ma a iqamatihim, tare da tsayuwarsu, wa israrihim, da dogewarsu, ala dawahi, akan musibu, wal muhlikati, da ababen da suke halakarwa, al idami, manya, min al kaba'ir al fahisha, na manya manyan gima-giman laifuffuka, allati la uqba li sahibiha illa darul bawar, wacce babu wato kyakkyawan ƙarshe ga wanda yake yin ta sai wannan gidan na ainihin wato halaka. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratu ar-ra'adi. Mai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratu ar-ra'adi? Kun ga kafin yi magana ya faɗi cewa aljanna ga matsayinta, wuta ga matsayinta, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato matsalul jannatin lati wu'ida lil muttaquna, wato alladhina amanu wa amilus salihati. Bayan masalul jannati allati wu'ida lil muttaquna, sai ce tajri min tahtiha al-anharu ukuluha da'imun wa dhilluha, sai ce tilka uqbal ladina taqaw wa uqbal kafirin an-nar. Akwai uqba, ƙarshen gida wanda yake na masu tsoron Allah ne. Akwai uqba, ƙarshen gidan da yake na munana ne, waɗanda suke ainihin wato halakakku ne. Da haka za mu ga a suratu Ibrahim haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, yake cewa wato Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa bayan da ya kawo doguwar tattaunawa da aka yi da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala akan taƙaddama da kai komo da aka yi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi, ba ku ga waɗanda suka canja ni'imar Allah ba, wa ahallu qaumuhum, suka saukar da mutanensu daral bawari, gidan halaka. Sai ce jahannama yaslawna, jahannama za su shige ta, wa bisal qarar, kuma tar da nan ya zamanto shine matabbatar mutum. Sai ya ce wa ja'alu lillahi andadan, sun sa ma Allah kishiyoyi, li yudillu an sabili, dan su batar da mutane daga tafarkin Allah. Sai ce qul tamatta'u, ku ji daɗi, amma fa inna masirakum ila nari, ku sani fa makomaku wuta ne. Ku ji daɗi, ka fanta ma yadda kake so, kai duk abin da kake so. Shi yasa wani da ganinsa ka san cewa idan ba an gaggauto masa rabansa na duniya ba ne, babu yadda za a hakan ta yi. To shine yake cewa walaysa lahum an hadha al-maidani khurujun, ba su da fita daga wannan fagen, wala lahum fihi ar-ruju'u ila al-hadarati al-ilahiyya walujin, sannan ba za su dawo zuwa ga hadaran Allah su kutsa cikin ta ba. Falamma Arafa al-arifu ma fi al-amma min hadha al-amri, lokacin da wanda ake ganin arifi ne ya gane cewa mafi yawancin gama garin mutane, ai yanzu kama abin da ke faruwa a coci ne yanzu, in kana so ka tara jama'a sai in kana amfani da Holy Spirit, gwargwadon iya tsafin ka yanzu, Da yadda za ka dinga yin abubuwa na ban mamaki, to gwargwadon yadda za ka dinga tara mabiya a coci. Ko abin da ke faruwa kenan. To mu ma yanzu ko da wallahi ƙarya kake yi, ta tabbata cewa arni ne kai, arni ne yankan shakka, amma in za ka zo ka dinga nuna karamomi na zahiri a ganka kawai yanzu, in an jima ka ce za ka tafi Makka ka je kai sallar magariba da isha'i ka dawo a can, kuma a buga waya wani ya ce ya rantse da Allah shi ya ganka gashi a Makka kuna tare, a gama kuma ya sake dawowa. Duk bayanin da zaka mutane ka ce to wannan mutumin kafiri ne, ku yi hankali da shi, ba wanda zai yadda. Za a ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi, wani wali ya bayyana. To kuma da wannan za a yi ta cutar mutane. To shine lokacin da ya zamanto gama garin mutane wannan shine abin da suke so. Kuma wannan shine abin da Shehu Usmanu ya faɗa cikin littafinsa Alwasiya, ya faɗi cewa kana iya ganin mutum yana yin waɗannan abubuwan. Mun sha karantawa gashi a cikin littafin Shehu Usmanu Alwasiya, ya ce bin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban karama. Ya ce gashi a shafi na 11, wa alamun ku sani anna afdalal karamati, mafi girman karama, hiya al'amalu bil kitabi was sunna wa ijma'il ulama, shine alqur'ani da sunna da ijma'in malamai. Wa hubbun nabi faqad, da san annabi, la ghairihi, banda wannan sali, anna ghairahuma, domin wani wanda ba su ba, yushariku fiha habibullahi wa aduhu, maƙiyin Allah da masoyin Allah. In dai abubuwa ne irin waɗannan ido, yanzu ba wannan ba ne ya kai wasu cocinan yanzu saboda tsafi, wai mutane ne suke zama foundation ɗin da ake gina cocin a kansu. An sha kakkama wai. Sai ya ce ka tsayyal ardi, kamar naɗewa mutum ƙasa, wal mashi alal ma'i, da tafiya akan ruwa, wa tsairani fil hawa'i, da mutum ya tashi akan iska ana ganin shi, wa nahwi dhalika allati hiya ghayatul karamati, da wannan matakwanci kwatankwacin wannan wanda shine kololuwar karama, wa kawariqil adati, da kuma abin da ya saba ma al'ada, inda ammatis sufaha, a wajen gama garin mutane. Wa muntahal wilaya, yanzu ba Shehu ya ce ba mafi girman karama shine aiki da Alqur'ani da sunna akan fahimtar da ijma'in malamai. To yanzu ko da muna aiki da Alqur'ani da sunna da ijma'in malamai, ai wani bai ma yadda ma mu ina yaushe ma ya yadda mu waliyan ne, ballanta na ma yadda Allah ya mana karama, yaushe yadda. Sai ya ce wa min tahal wilaya inda al-aghbiya al-juhal, ita ce kololiyan wilaya, waliyantaka a wajen wawaye da jahilai. Sai ya ce fa kaifa yakuna zalika gayatul karamati, ya za a ce wannan shine ƙarshen karama, ma ishtirakil mu'min wal fajiri fiya, tare da mumini da fajiri sun yi musharaka a ciki. Bal rubbama kana zalika istidrajan li sahibihi li kauni Iblis la'anatullahi alaihi. Yace suriya wannan yakan zama kaga mutum yana hawa iska ya tashi, kaga yana iya hawa ruwa ya tsallake. Yace so da yawa wannan zai iya faruwa, ya nuna cewa a'a, wannan ba matsala ba ne. Yace Iblisu, shaiɗan, Allah ya tsine masa albarka, ya tiru fil hawa wa yamshi fawqa al, yana tashi a sama, yana zuwa kan ruwa ya tafiya. Wa yajulu fi jami'i aqtarid dunya, yana yawace duk duniya, kaifa sha'a fi sa'atin wahida, yadda ya ga dama cikin awa ɗaya aƙalla au aƙalla kuma fi ƙarancin haka. Wa rubbama yaf'alu ma la yaf'aluhu akabirul awliya min al-khawariq. Yace shedan yana iya aikata abin da manyan waliyai ba za su yi aikata wanda ya saba ma al'ada. Yace illa annahu la ya'malu bima fil kitabi was sunnati wa ijma'il ulama'i. Amma shedan yana aiki da Qur'ani da sunna ne da ijma'in malamai, ina ruwan shi da su? Sai ya ce wala yuhibbu nabiyyu, kuma bai san annabi, wasa'ir ahlillahi, da sauran mutanen Allah. Fa anna yakunu zalika, ta yaya za wannan ya kasance karamatan lahu ma afaqri hada, karama ne tare da ya rasa san annabi? Bal kana zalika istidrajan alayhi kama qala ba'dul awliya'i, wannan talaliya ne kamar yadda sashen wasu waliyai suka ce. Rubba kabarin yuzaru Wa sahibuhu fin nar. So da zaka iya ganin kabari mai shi ana kai ziyara a girmama shi, amma kuma dan wuta ne. Haka shi Usmani ya faɗa. Yace saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Wannan shine wato abin da ya faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Wannan yana cikin abin da ya faɗa a nan wajen. To shine malam yake cewa, kana ganin wannan, sai yake cewa falamma Arafa al-arifu ma fil ammati min hadha al-amr ihtajabu anil amma wa taraduhum bi kulli wajhin wa bi kulli halin. Sai suka sha makance daga magarin mutanen, suka kore su ta kowane irin ɓangare da kowane irin hali. Wa kana iktida'u zalika, wato a wa kana iktida'u zalika an yaskunu barari, abinda ya hukunta haka da ƙarshe shine mutum ya je ya samu daji, wal qifar, shi ma daji ihun ka banza ya zauna. Wa kana muradul haqqi, manufar gaskiya shine Allah, minhum, daga gurin su, an yaba kofi wasdil amma, shine su zauna a cikin gama garin mutane. Wa yaskunu fi wasdihim li umurin aradaha al-haqqu minhum subhanahu wa ta'ala, su zauna cikin mutane wanda shine abin da Allah yake nufi. Wa hakama biha alaihim fala munazi'a lahu fi hukmihi. Wa hakama bima alaihim, yayi hukunci da abin da ke kansu, fala munazi'a lahu fi hukmihi, ba wanda ya isa ya jayayya da Allah cikin hukuncin da yi. Walam yajidu masagan fil khuruj anil amma fil barari wal qifari lima alaihim min hukmillahi alladhi la khuruj lahum anhum. Da haka walam yajidu, ba su samu masagan wata dama ba, fil khuruj, wajen fita, anil amma, dangane da mutane, fil barari, su tafi daji, wal qifar, da wasu ainihin wato wasu faƙaƙe, lima alaihim min umuril lima alaihim, saboda abin da ke kansu, min hukumin lahi alladhi la khuruja lahum anhu, daga hukuncin da Allah ya riga yi cewa ba za su samu ainihin wato fita ba. Shi yasa sai suka ainihin wato haƙura. Wala yajiduna sabilan, ba za su samu hanya ba wato ta ainihin wato gyara, ila islahil amma, zuwa wajen abin da ya shafi gyara gama garin mutane. Sai ya ce wa raddihim ila al-hadaratil ilahiyya, da dawo da su zuwa ga hadara ta Allah. Sai ce fahum bi manzilati, suna matsayin man uqima, wanda aka tsayar da shi, baina jama'atul hamqa, tsakanin jama'a na wawaye. Yarmunahu bil hajri, suna jifarsa da dutse. Wa kullifa bis sabri wal iqamatu bainahum, sannan an kallafa masa cewa ya haƙuri kuma ya zauna tsakaninsu. Fahum fi azabin, da aka suna cikin azaba. Falihada ihtajabu anil amma wa taraduhum bi kulli halin. Da haka ne ya zamanto sun sha makanci kansu daga magarin mutane, suka kore su ta kowane irin ɓangare. Wa rubbama shamma al'ammata rawa'iha wusulihim, so da yawa zaka iya ganin gama garin mutane sun shaƙi kanshin saduwa zuwa gare su, min wara'il hujubi, ta bayan wannan shamakin. Fa nahadu litta'alluq bihim, sai su zabura wajen ratayuwa da su, fi ma yuridunahu, cikin abin da suke nufi, min agradihim, na manufofinsu na duniya. Fa khallata al'arifuna alaihim bi wujuhin min at-takhliqi, sai wa'inda suka san Allah a rafe sai su zo su cakuɗi daga magarin mutane wajen abin da ya shafi mu'amala da su, istitaran anil amma bi izhari umurin min zina, dan ɓoyewa ga magarin mutanen wanda ake ganin arifi ne, dan kada mutane su gane cewa shi ma arifi ne. Lokacin da ya ga mutane sun faro shi, wato istitaran anil amma bi izhari umurin min zina, sai bayyanar da wasu al'amara na zina, wal kadhibil fahish, da ƙarya mabayyana, wal khamri, da shan giya, wa qatlin nafsi, da kashe rai, wa ghairi zalika min ad-dawahi allati hukima ala sahibiha annahu fi saqtillahi wa ghadbihi, da wani wannan wanda duk wanda ke yin ta an riga an yi hukunci gare shi cewa dan wuta ne. Yanzu abin da zai baku mamaki a wannan littafin da Shehu Usmani yake magana abin da ya shafi usul Na ɗariƙa za ku yi mamaki ƙwarin gasken gaske. Yanzu wannan littafin za ku ga Nasihatu Ahalin Zaman. To a cikinsa an haɗa littattafai kusan guda 14. Akwai Tamyizul Muslimina min al-Kafirina, akwai Usulul Tariqa, akwai Irshadul Umma, akwai Asrarul Kalam, akwai Nurul Albab, akwai Usulul Din, akwai Muddatud Dunya, akwai Tanbihul Gafilina, Alamatu Khurujul Mahdi, Albida'u Shaytaniyya, Sirajul Ikhwan, Wasiqatul Ikhwan, Tariqul Janna, wato Adadud Da'i, Udadud Da'i. To a cikin wannan littafin nashi na abin da ya shafi wato Usulul Tariqa, a cikin wannan littafi na Usulul Tariqa za ku ga ya kawo wata magana a muƙaddima. Bayan da ya gama muƙaddima ya ce: ƙalal Abdul Mutarru ila rahmati rabbihi Usman bin Muhammad bin Usman al-Fulani nasban, al-Maliki mazhaban, al-Ash'ari i'tiqadan. Kun ga ba Fulatani ta ɓangaren nasaba, ba Maliki ta ɓangaren mazhaba, al-Ash'ari ta ɓangaren aƙida. Sai ce: alhamdulillahi ala ni'amihi as-sabiga, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu zul awsafil jamila al-kamila, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, wa man nasarahu wa akhlasa lillahi. Sai ya ce: qala ash-shaykh al-imam al-alim al-allama, الشيخ الإمام العالم العلامة أبو العباس أحمد بن محمد بن عيسى الشهير بالزروق الفاسي رضي الله عنه ونفعنا به. سيتي: هذه أصول الطريقة. Yace wannan shine usul na ɗariƙa. Na farko ya ce: wa kullu man dayya'aha, duk wanda ito zartata, haramahu Allahu min al-wusuli, Allah sai ya haramta masa saduwa zuwa ga abin da ya kamata ya sadu da shi na alheri. Wa hiya khamsatu, kasanan abubuwa biyar. Na farko, taqwallahi fi sirri wal alaniya, jin tsoron Allah a ɓoye da bayyane. Duk wayannan ɗariƙun da ake karantar da ku, ɗora ta kan wayannan ma'aunin biyar. Koya maka take tsoron Allah ɓoye da bayyane. Na biyu, wattiba'u sunnati fil aqwali wal af'al, bin sunnar Manzon Allah a aikace da kuma maganganunka. Aini suna cewa su ahli sunnati ne ku. To sai ku duba ku gani, ba ka ce mana ahli sunna ba, ana ganin sunnan a ɗabbaƙi. Ka zo ka ajiye, ka ce kai ahli sunna ne, wani ya ajiye gemu kana mai izgili, ina sunna take? Wal i'radu anil khalqi fil iqbali wal idbari, da kau da kai daga halitta dangane da abin da ya shafi al idbar wal iqbal, abin da ka bari a baya da abin da kake fuskanta gaba. Warida anillahi fil qalil wal kathir, sannan ka yadda da Allah akan abin da yake kaɗan ne ko mai yawa. War ruju'u ila Allah fi sarra'i wad darra'i, da komawa zuwa ga Allah a cikin tsanani da kuma me cikin yalwa da tsanani. To saboda lokaci yayi, da mun ba da misali duka wannan da suka ce shine usul na ɗariƙa. Ka ɗauki kowace ɗariƙa ka auna ta da waɗannan abubuwan biyar ka gani. Yanzu ba mun faɗa ba, mun ce sai a zo taro na addini kaga an haɗa ganguna, za ka rantse da Allah Michael Jackson ne ya dawo duniya, kuma wayan zo taron addini ne. Tsakani da Allah, abin da yake faruwa ba shi yake faruwa ba yanzu. Eh, yanzu wannan taron da aka yi na Bauchi, an yi tashiya ko ba a tashiya ba? Kai, an yi tashiya ko ba a yi ba?
An yi.
Eh.
Tashiya ga lada, haka suke cewa.
Wato ga tashiwa ga lada ko? An yi tashiya ko?
Sosai.
Eh.
Sosai an cashe.
Kuma za su faɗa maka, za su ce maka kiɗa bai daga cikin usul na ɗariƙa. Amma kuma yanzu idan babu kiɗan, ɗariƙa ba za ta tafi ba wallahi. Kuma in sun isa, ai ƙalubalen da muke musu, su ta dan Allah a raba kiɗan da ɗariƙar, su sa a raba. Eh.
Hassan ne da Usaini.
Hassan ne da To wannan shine.
Usaini.
Saboda haka idan mun dawo za mu sake kawo wannan maganar da ya faɗa, ya ce usul na ɗariƙa. Littafi ne shi Usmanu ya rubuta, Usulul Ɗariƙa. Asalin kowace ɗariƙa abin da ya kamata tafa akan shi wannan abubuwa guda biyar ɗin.
Taqwallahi fi sirri wal alan, wattiba'u sunnati fil aqwali wal af'al, wal i'radu anil khalqi fil iqbal wal idbar, والرضا عن الله في القليل والكثير، والرجوع إلى الله في السراء والضراء. Eh, amma ba nan muke ta rikici da su ba. Wani yana cewa dan me za a zo a alakanta mutane da Allah? Ya za a zo a ce Allah kai tsaye za a bi shi? Ai aka kamata a tsaya ana biye. In mun dawo za a buga misali da wannan in Allah ya yarda. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.